يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان، عفوا أخي.
Dukkan yabo da godiya da kirari marasa iyaka sun tabbata a bisa Allah Subhanahu wa Ta'ala maɗaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman taimakonsa da kiyayewarsa da kariyarsa da agajinsa. Wanda Allah Ta'ala ya shiryar da shi shine cikakken shiryayye, Allah Ta'ala ya shiryar da mu tafarkinsa madaidaici. Wanda Allah Ta'ala ya ɓatar da shi babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka marasa iyaka su tabbata a bisa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah Ta'ala ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai, da iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. ‘Yan uwa masu sauraron mu a cikin wannan shiri na Kundin Tarihi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kundin tarihinmu yana ci gaba da bamu tarihin iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, matansa, iyayen muminai waɗanda suka fi kowace mace sa'ar miji a duk faɗin duniya. Yau muna tare da Nana Aisha mai gaskiya, ‘yar mai gaskiya, wacce ta yi sa'ar miji da sa'ar uba, ‘yar Sayyidina Abubakar, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai daraja ta ɗaya a wajen Allah. Sunan mahaifiyar Nana Aisha Ummu Ruman, Da'adu bintu Amir Alkinaniya. Wannan shine sunan mahaifiyar Nana Aisha, Ummu Ruman ake mata alkunya, amma sunanta Da'adu bintu Amir Alkinaniya. An haifi Nana Aisha a cikin garin Makka a cikin Musulunci, bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shekara 7. Nana Fatima ta girme ta da shekara 8. Nana Aisha farar mace ce kyakkyawa, ita kaɗai ce a cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wacce ya aura tana budurwa. Ita ce mai kujera ta biyu a cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan Khadija, babu kamar Nana Aisha. Mace ce mai ilimi da zurfin karatu na Alƙur'ani da hadisi da harshen Larabci. A Tirmidhi ya rawaito a cikin Kitabul Manaqib, hadisi mai lamba ta 3880, babin falalar Nana Aisha, cewa mala'ika Jibrilu ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suran Nana Aisha a cikin wani yanki na alhariri, sai wannan ita ce matarka a duniya da lahira. Amr bin al-As, wanda ya musulunta a shekara ta 8 bayan hijira, ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ya zo a cikin Bukhari da Muslim cewa wa ka fi so a cikin mutane? Ya ce Aisha. Ya ce a cikin maza fa? Ya ce mahaifinta Sayyidina Abubakar kenan. Ba za mu fanci irin gudunmawar da Nana Aisha ta bayar a fagen karatu da ilimi ba, sai mun auna dukkan abin da ta rawaito da abin da ragowar sahabbai suka rawaito. Ta nan ne za mu gane irin jajircewa da tsayuwar tsayin daka da ta yi har ta zama katafariyar malama sananniya a cikin tarihin Musulunci. Wanda har a cikin Zadul Ma'ad Ibn Qayyim yana cewa a tarihi ba a samu mace mai ɗimbin ilimi kamar Nana Aisha ba, kuma ita ce ta zama mabuɗin karatu ga dukkan mata. Ya kamata mata su dage su ma su karatu mai zurfi kamar yadda Nana Aisha ta buɗe musu ƙofa. Abin da aka rawaito na hadisi daga Nana Aisha bayan bincike mai zurfi da faɗi da aka yi akan taskar Nana Aisha ya kai 5,636, wanda Ummu Salama ita ce take binta a matan Annabi sallallahu alaihi wasallam a yawan hadisai, tana da 378. Sai Maimuna wacce take da 76, sai Ummu Habiba mai 65, sai Hafsa mai 60, sai kuma Bintu Jahash wacce take da hadisi 11, sai Safiya mai 10, sai Juwariya mai 7. Ita Fatima ‘yar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a rawaito hadisi 18 ne daga gare ta, saboda ita bata samu tsawon rai ba, bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama da wata 6 Allah ya karɓi ranta. Sayyidina Abubakar ya rawaito hadisi ko a rawaito hadisi daga gare shi 142. Sayyidina Umar a rawaito 537. Sayyidina Usman a rawaito 146. Sayyidina Ali a rawaito 586. Mu'awiya kuma a rawaito 130. Kenan a cikin Alkhulafa'ur Rashiduna su hudun nan, wanda ya fi kowa yawan hadisai a cikinsu shine Sayyidina Ali, mai bin sa a yawa Sayyidina Umar, mai bin sa a yawa Sayyidina Uthman, wanda ya fi kowanne ƙarancin yawan hadisi a cikinsu shine Sayyidina Abubakar. Abu Huraira ya rawaito hadisi 5342. Ibn Umar ya rawaito 2630. Anas ya rawaito 2286.
Ibn Abbas ya rawaito 1660, Jabir ya rawaito 1540, Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito 1170. Wannan su ne mutum bakwai a cikin sahabbai da suke da hadisi sama da 1000. Ibn Mas'ud ya rawaito 848, Abu Musa al-Ash'ari 355, Abdullahi bin Amr bin al-As 700, Abu Zarr al-Ghifari 281, Usamatu bin Zaid 138. Ibn Qayyim ya saka Nana Aisha a cikin sahabbai 137 masu bayar da fatawa, waɗanda suka ƙware wajen bayar da fatawa a cikin sahabbai, waɗanda suka fi yawan fatawa su ne su bakwai: Umar, Aliyu, ɗan Mas'ud, Aisha, Zaidu bin Thabit da ɗan Abbas da ɗan Umar, kamar yadda ya sa cikin Ilamul Muwaqqi'ina. Waɗannan suna cikin waɗanda suka ƙware sosai sosai wajen wato hadisi da kuma fatawa. Idan muka dubi yawan jigajigan malamai da makarantar da Nana Aisha ta horar ta kuma yaye, za mu ƙara gane zurfin ilimi da Nana Aisha take da shi da kuma rabon da ta samu daga jami'ar ɗimbin ilimi da tarbiyya ta gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Al-Imamu Zahabi ya kawo malamai sama da 170 maza da mata waɗanda suka yi karatu a wajen Nana Aisha, kuma ya ce ta ruwaito hadisai 2,210 kafin a zurfafa bincike a gano ragowar. Bukhari da Muslim sun haɗu akan hadisi 174, Bukhari shi kaɗai 54, Muslim shi kaɗai 69. Kun ji tarin ilimi da karatun da Nana Aisha ta rawaito. Nana Aisha ta ce an bani abubuwa guda tara, babu wata mace da ta samu. Na farko, mala'ika Jibrilu ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sura ta a tafin hannunsa, sannan ya umarce shi ya aure ni. Na biyu, ni kaɗai ce ma a cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya aura ina budurwa, duk ragowan ya aure su ne zawarawa. Na uku, Allah ya ɗauki ransa yana cikin ɗakina. Ɗakin Nana Aisha shine makwancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na ƙarshe a duniya. Na huɗu, an yi masa kabari a ɗakina. Na biyar, mala'iku sun kewaye ɗakina. Na shida, Allah yana aiko masa da wahayi muna kwance da shi a mayafi ɗaya. Na bakwai, ni ce ‘yar khalifansa, babban abokinsa Sayyidina Abubakar. Na takwas, da munafukai suka ƙulla mini sharri, Allah ne da kansa ya wanke ni daga sama. Na tara, an halicce ni nagartacciya domin nagartacce. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa, nagartattun mata sun dace da nagartattun maza, domin Allah ta'ala ba zai zaɓawa annabinsa abin da bai dace da shi ba. Nana Aisha tana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ce masa, na ganka a tsaye kana yi wa Dihiyatul Kalbi magana. Sai ce, kin gan shi? Sai ta ce eh. Sai ce, ai mala'ika Jibril ne kuma yana yi miki sallama. Sai ta ce wa alaihi salamu wa rahmatullah. Kun ga tana cikin matan da mala'ika Jibrilu ya yi musu sallama. Bukhari ya rawaito wannan hadisi, Muslim ma ya rawaito shi mai lamba ta 2447, da Abu Dauda 5232, da At-Tirmidhi 3876. Yana daga cikin darajar Nana Aisha, wata rana za a yi tafiya sai ta nemi aran abin wuya daga hannun ‘yar uwarta Asma'u binta Abubakar. An tafi sai wannan abin wuya nata ya tsinke ya faɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaye da rundunar gaba ɗaya ce a je a nemo mata abin wuyanta. Aka yi ta neman abin wuyan nan har rana ta faɗi ba a gan shi ba, kuma inda suka tsaya ɗin babu ruwa. Wannan sai ya sa aka yi ta ƙoƙarin a lallashe ta domin ta haƙura ta bar abin wuyan nan nata. Har suka je suka gaya mahaifinta Sayyidina Abubakar cewa ga fa ‘yarka ta tsayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan daji, gashi babu ruwa, ga lokacin sallah ya ga mutane suna jin kishirwa. In ba ita ce ta ce ta yafe wannan sarƙar tata ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa ba zai tashi daga gurin nan ba. To ana cikin wannan hali sai Sayyidina Abubakar ya taso, ya zo ya same ta a cikin tanti, ta miƙe ƙafarta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tada kai yana bacci. Sai dinga zungurinta yana mata raɗa yana cewa ke kika tare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan kungurmin daji, gashi babu ruwan da za a alwala, babu ruwan sha, ga mutane suna jin yunwa. Ta ce yana zunguri na ina jin zafi, amma na ƙina motsa domin kan na tashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake yin bacci, wanda ya mayar da kafata ta zame masa fulo. Bayan an gama sai Allah ta'ala ya saukar da ayat temama. Wannan saukar aya ya faranta wa sahabbai rai sosai, domin Allah ya umarni da a yi taimama idan an rasa ruwa. Har wasu daga cikin sahabbai suka zo suka samu Sayyidina Abubakar suna cewa ba wannan ne farkon alheri da ya fara saman mu ta hanyar ka ko ta hanyar iyalan gidanka ba.
Yanzu gashi sakamakon tsinkewar abin wuyan na Aisha ‘yarka, Allah ta'ala ya saukan mana da sauƙi in mun rasa ruwa mu yi taimama. Kuma ana tashin raƙumin sai aka gama sarƙa ashe tana nan ƙarƙashinsa ba ta yi nisa ba. Haka wata rana na Aisha take cewa Habashawa sun zo suna wasa a cikin masallaci na kari da takobi don ƙwarewa akan harkar yaƙi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana baki yana kallo. Sai Nana Aisha ta leƙo sai ce, kina son ke kallo? Ta ce eh. Yace to zo daga bayana. Sai ta zo daga bayansa ya kare ta da bayansa. Ta ce sai na kwantar da jikina a jikin bayansa ina yin kallon. Sai ya waiwayo ya ce min, kin gaji haka? Sai in ce a'a. Ta ce ba fa kallon ne ya dame ni ba. So nake na nuna wa mutane matsayina a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yadda ya gamsu har yake bani bayansa na kwanta a bayansa domin na yi kallo. Wannan abu ne wanda yake nuna darajarta kamar da Bukhari da Muslim da Ahmad da Annasa'i wato suka rawaito. Haka take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan umarce ta ko in tana yin jinin al'ada, Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan zo ya tayar da kansa da kafarta yana karanta Alkur'ani. Wannan duk yana nuna mana yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake mutsuwa dab da ita da kuma yadda yake nuna mata. Haka ta gaya mana akwai ranar da suka yi tsere har sau biyu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan tsere ba komai yake nuna ba, yana nuna mana sakin jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da kuma yadda yake faranta musu rai. Ya ce mata zo mi tsere. Sahabbai an tafi yaƙi, ya ce su yi gaba, suka yi gaba, suka ɗan yi tsere haka, ya ba ta dama ta wuce shi. A karo na biyu shi kuma ya wuce ta. To shine yake ce mata wancan da kika wuce ni, nima gashi na rama na wuce ki. Wannan duk yana nuna mana yadda ya kamata mutane su dinga sakin jikinsu da iyalansu kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake koyawa a cikin rayuwarsa. Haka in muka duba abin da ya faru a yaƙin da ake kiransa yaƙin Muraisi'i ko Banul Mustaliki, wanda aka yi a shekara ta 5 bayan hijira, a lokacin da munafukai suka yi shirin ƙage ga Nana Aisha, lokacin tana da shekara 12. An tafi wannan yaƙi kamar yadda sarƙarta ta tsinke a wancan karo, nan ma sai sarƙa ɗin ta tsinke. Bayan ta tsinke, ta tafi nemo sarƙar ko ta tafi ɗaukowa, lokacin tana cikin darbuka ne a cikin wato irin bukkar da ake ɗorawa a kan raƙumi ana tafiya da ita. To da aka zo sai an ɗauka tana ciki tun da yarinya ce, sai aka tashi raƙumin aka kora, ba a san bata nan ba, ta koma baya ta je ta ɗauko sarƙarta. Kafin ta zo runduna ta yi gaba an yi nisa, tana zuwa sai ta tarar da runduna ba sa nan. Ta ce sai ta koma inda sarƙata ta tsinke gindin wani dutse ta zauna a nan. Ta ce a zatona idan sun yi nisa suka duba cikin wannan tarbuka suka ga bana nan, to za su dawo su bincika ina nan ko bana nan. Ta ce ina nan zaune sai ga wannan sahabi Safwan bin Mu'attal as-Sulami, wanda shi an sanya shi ne a can bayan runduna ya dinga bin baya yana dudduba irin kayan da aka yar da wanda ya gajiya da wanda aka bar shi a baya, sai ya taho da shi. Ita kuma ta ce ina nan kwance sai bacci ya ɗauke ni, sai na ɗan buɗe fuskata haka na kwanta ina, sai kawai na ji ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina farkawa sai na gan shi a tsaye a kaina da raƙumi. Daga nan bai ƙara faɗa wata kalma ba, sai ya durƙusar da raƙumin, ni kuma sai na taka na hau raƙumin, sai ya riƙe linzamin raƙumin sai muka taho. Muna ƙarasowa inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sansani da rundunarsa, sai Abdullahi bin Ubay bin Salul ya samu wannan ƙofa, sai ya wa Nana Aisha ƙage cewa zaman nan da suka yi a daji ko barinsu da aka yi a daji ko barinta da aka yi a daji da wannan sahabi, wani abu mummuna ya shiga tsakaninsu. Wannan abu aka yi ta yaɗa shi a cikin jama'a, waɗanda suka shige gaba wajen yaɗa wannan akwai babban su shine Abdullahi bin Ubay bin Salul. Sannan akwai wani mutumin kirki ana kiransa Mistahu, akwai Hassan bin Sabit, akwai Hamnatu binti Jahash. Waɗannan su huɗu su ne bayan Allah ya saukar da uzurin na Aisha ya kare ta daga sama, su ne waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka yi musu bulala 80-80 na ƙazafin da suka yi wa Nana Aisha. To amma yadda abin ya faru, tace da muka dawo gida, ina shiga gida sai rashin lafiya ya same ni. Sai na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama baya shigowa ɗakina, in ya zo sai ya tsaya a bakin dokin ƙofa. Sai kawai ya ce kaifa tikum, ma'ana yaya waccan ɗin take, baya shigowa, baya nuna mata yadda ya saba tausayi da jan hankali da murmushi da dariya, ta ga duk ya canza. Ashe duk an yaɗa wannan abin a gari, ita ce bata sani ba. Ta ce to har wani lokaci sai fita ta kama ni zuwa bayan gida, sai wata ita mahaifiyar Musdahu ɗin nan za ta yi min rakiya. Bayan mun dawo sai ta tuntuɓe, sai na ta ce halaka ga Misdahu. Sai na ce baiwa Allah, ya zaki wa mutumin kirki wanda ya je yaƙin Badar ki masa irin wannan mummunan addu'a? Sai ta ce biki ji abin da ake yaɗawa ba ne? Na ce ban ji ba. Ta ce ai shi ne yana cikin waɗanda suka yi muka ƙage.
Wani abu sai ta da hankalin Nana Aisha, ta ce sai rashin lafiya ta ta ƙaru. Da na dawo gida sai na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ka bani dama in tafi gida wajen iyayena. Sai ce to shikenan, je ki. Sai ta tafi gida, ta tarar da mahaifinta Sayyidina Abubakar da mahaifiyarta Ummu Ruman suna ta tsala kuka. Ta ce musu, yashe abin da ake faɗa game da ni gaskiya ne? Suka ce ki kwantar da hankalinki, dama idan mace ta zamo kyakkyawa mai ilimi mai daraja, da wuya ba za a samu wanda za su yi mata ƙage don su ɓata ta ba. Amma ki kwantar da hankalinki, Allah zai baki mafita. Ta ce sai ta samu guri ta zauna tana ta tsala kuka. Suna cikin wannan hali sai ga wata baiwa Allah ita ma ta shigo, wacce kamar ƙawa ce ko kuma abokiya ce ga Nana Aisha, ita ma ta zo ta zauna ana ta tsara kuka tare da ita. Can sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo. Ko kafin nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tara sahabbai a masallaci, ya ce ɗaya daga cikin ku labari ya iso min cewa yana ɓata iyalaina, to ni ban san komai game da iyalaina ba sai alkhairi. Sai ɗaya daga cikin sahabbai waɗanda suke masallacin, wanda ake kiransa Sa'ad bin Mu'az, wanda shine shugaban ƙabilar Ausu, sai tashi ya ce, ya Rasulallah, wannan mutumin da kake magana a kansa, idan a cikin ƙabilanmu na Ausu yake, ka gaya min in je in kashe shi. In kuma ba a cikin ƙabilanmu na Ausu yake ba, yana cikin ƙabilan ‘yan uwanmu na Khazraj, to ka ba mu umarni mu je mu kashe shi. Sai wani sahabi da ake kiransa Sa'adu bin Ubada sai tashi ya ce, wallahi ba za ka kashe shi ba. Wannan abin sai ya fusata wani sahabi mai suna Usaidu bin Hudair, sai shi kuma ya tashi, wanda shi ɗan ammi ne ga Sa'ad bin Mu'az daga ƙabilan Ausu, sai tashi ya ce sai an kashe shi wallahi, kai ai munafiki ne. Sai rigima ta ɓarke tsakanin Ausu da Khazraj. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lallashe su, ya kwantar da hankalinsu, shikenan sai kowa ya tashi ya tafi. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo gida, sai ya kirawo Ali bin Abi Talib da Usama bin Zaid. Ya ce kun ji abin da ake kagawa game da iyalaina, me shawarar ku? Abin da yasa Annabi ya kirawo matasa, matasa a wannan halin su ya kamata a yi shawara da su, don abu ne na damuwa sosai. Sai Ali bin Abi Talib ya ce, ya Rasulullah, Allah bai fa matsa maka ba, bai takura ka ba, bai sa ka cikin kunci ba. Mata suna nan da yawa, in abin zai tada hankalinka kawai ka rabu da ita. Shi kuma Usama bin Zaid ya ce, a'a ya Rasulullah, kada ka rabu da ita. Yanzu dama abin da munafukai suke nufi kenan, su wargaza ma gidanka. In kana jin wani abu a zuciyarka, ka kirawo cikin waɗanda suke tare da ita ka tambaye su, za su yi maka bayani. Shi ne yasa aka kira masa Barira. Ya tambayi Barira, me kika sani game da Nana Aisha? Ta ce wallahi Nana Aisha iya sani na mutuniyar kirki ce, saliha ce, sai dai ka san tana da ƙuruciya. Abinda kawai na ga tana yi shine za a sa ta ta dama kulli ko ta dama koko, sai a zo a sami tabar kulli ɗin dabbobi ko tabar garin dabbobi sun cinye saboda yarinta. Amma an ba wannan ba, ban san wani abu tare da ita ba. Da jin haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi ya tafi gidan Sayyidina Abubakar. Ya je ya sallama ya shiga, ya tarar Aisha tana kuka, ga babanta a zaune ga babarta. Sai ya ce mata, Aisha, kin ji labari abin da ya iso mana game da ke, amma ba mu da tabbas akan abin da ya faru. In kin san kin aikata wani abu da ba daidai ba, to Allah mai gafara ne, ki yadda ki nemi gafaran Allah, ki itirafi da abin da ya faru, ki nemi gafaran Allah. In ko biki ba, to dai sai ki bayani. Nana Aisha ta ce yana faɗan haka sai hawaye ya ɗauke, na daina jin hawaye na zuba. Sai na waiwayo na ce musu, to an mun ƙage, yanzu idan na fito na ce ban ba, ko ba abin da kuke so ku ji kenan ba, don zuciyarku ta riga ta gamsu kamar na yi. In kuma na ce na yi, to kuma ni na san ban yi ba, kuma na yi muku na yi na ɗorawa kaina abin da na san bai faru ba. Babu abin da zan iya gaya muku sai abin da baban Yusufu ya faɗa lokacin da ɗansa ya ɓata, Annabi Yusuf, ya ce fasabarun jamil wallahu musta'anu alama tasifun. Ta ce kawai haƙuri zan yi sai abin da Allah ya zartar da hukunci a kai. Ta ce sai kawai irin abin da ake ganin alamar saukar wahayi ya faru ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai muka ga yana gumi, alaman cewa ana saukar masa da wahayi kenan. Can sai kawai an gama masa wahayin, sai wayo yake cewa Nana Aisha, to ki yi albishir, Allah ta'ala ya saukar da ayoyi guda 10 daga sama ya wanke ki. Shine ya karanto waɗannan ayoyi da Allah ya bayani a cikin Suratul Nuri, ya bayanin cewa ga waɗanda suka yi ƙagen, innal ladzina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Allah ya ce waɗanda suka zo da wannan ƙage wani gungu ne na jama'a daga cikin ku, kar ku zaci hakan sharri ne a gare ku, alheri ne a gare ku, domin gashi an ƙara ɗaga darajar Nana Aisha, kuma sannan an wanke gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana saukar da wani aya sai Abubakar ya farin ciki, mahaifiyarta ta farin ciki. Suka ce to ki tashi ki godewa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ta ce sam, ba zan godewa kowa ba sai Allah, domin Allah ne da kansa ya wanke ni.
To shine shi Sayyidina Abubakar ya ji haushin wancan mutum da ake kira Mistahu, wanda a gidan Sayyidina Abubakar yake ɗaukan abinci. Amma sai ya shiga cikin waɗanda suka yi wa ‘yarsa ƙage, ya ce na daina bashi abinci. Allah ya ce a'a, ka ci gaba da bashi abinci. Wala ya atalu ulul fadli minkum wasa'ati an yu'tu ulil qurba wal yatama. Allah ya hana wannan, ya ce ci gaba da ciyar da shi kamar yadda ya saba. Sayyidina Abubakar ya ƙara masa ma abin da yake bashi. Su kuma ragowar da shi Mistahu da Hassan da Hamnatu aka kira su aka yi musu bulala 80-80 sakamakon wanke Nana Aisha da Allah subhanahu wata'ala ya yi daga sama. Nana Aisha ta samu tsawon rai, ta ga yanayi daban-daban na daɗi da na wahala, na zaman lafiya da na rikici da na fitintunu. Domin ta ga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da lokacin Sayyidina Abubakar da lokacin Sayyidina Umar da lokacin Sayyidina Usman har zuwa lokacin Muawiya. Duk abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa za su faru, masu daɗi da marasa daɗi, masu faranta rai da masu baƙanta rai. Mafi yawansu sun faru, na Aisha ta gansu, ta ji su, ta ɗanɗana wasu ma daga cikinsu. Shi yasa ta zama gogaggiyar malama, ta kuma samu ƙwarewa kamar yadda malamai suke cewa sai an gogu ake gogewa. Har daga ƙarshen rayuwarta ta yi takaicin shigarta cikin wasu daga cikin matsaloli da suka faru, kamar fitanta zuwa Basra domin neman fansar jinin Sayyidina Usman wanda wasu 'yan ta'adda suka kashe shi, suka kuma fake a cikin rundunar Sayyidina Ali, wanda ya jawo yaƙin Jamal da yaƙin Sifaini. Nana Aisha ta rayu kuma ta rasu a daren Talata 17 ga watan Ramadan shekara ta 57 ko 58 ko da tara bayan hijira. Ta yi wasiya a binne ta da daddare. Abu Huraira ya yi mata sallah. Bayan sallar wutiri, wanda suka shiga kabarinta suka binne ta akwai Abdullahi bin Zubair da Urwatu bin Zubair wanda ‘ya'yan ‘yar uwarta ne Nana Asma'u. Sai Alƙasim bin Muhammad bin Abubakar wanda ɗan ƙaninta ne, Muhammad ɗan Abubakar. Sai Abdullahi bin Muhammad bin Abubakar wanda shi ma ɗan wanta ne. Sai Abdullahi bin Abdurrahman bin Abubakar wanda kamar jika yake a gurinta. Lokacin tana da shekara 67. Ta cika duniya da ilimi, ta reni manyan malamai. Mata Annabi ce duniya da lahira.
مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان. أتراه
Za mu koya daga darasi na rayuwar Nana Aisha haƙuri da juriya da kuma tsayawa akan gaskiya da mahimmancin karatun mata da iliminsu da kuma kyakkyawan tarbiyya ga iyali, da kuma mai gida ya zama mai tausayi, mai rahama, mai jin ƙai ga iyalansa. Allah ba mu ikon koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin rayuwarsa ta gida da iyalansa da abin da ya zo mana da shi na alkhairi duniya da lahira. Su kuma mata, Allah ba su ikon koyi da matan Annabi sallallahu alaihi wasallama don a samu zaman lafiya da alkhairi da zuriya mai albarka, kuma a dace a duniya da lahira. Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان. أتراهم ماتوا وما يدرون